Yadda zaka lalata sihirin binniya da wato addu'ar alamtara kaifa. Eh, addu'ar alamtara kaifa da ita alamtara kaifa ɗin, addu'ar suratul fili da kuma ita suratul fili ɗin. A sihirin binniya yana da hanyoyi da ake warware shi. Hanya ta farko shine a san inda yake aje a cire shi. A san inda yake aje a cire shi. To amma muna farawa da bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. A darasin mu na sihiri, in ba a manta ba, da muka yi bayanin sihirin binniya, mun ce za mu ba da hanya ƙwaya ɗaya tak ta yadda zaka lalata sihirin binniya da ƙarfin ikon Allah. To da dai mun ɗan jira, ba yanzu zan ba da ba. Ina so in kai wata gaɓa akan wasu bayanai. To kuma Hajiya Maryam tayi magana, tace suna saurare, to ba a jinkirta ba. Saboda haka hanyoyin su ne: na farko, a san inda yake a tone. Imma shi wanda ya binne ɗin ya faɗa, Allah ya matsa shi ya faɗa, ya ce yayi abu, Allah ya sa mai tsoron Allah, ko bai faɗa ba ya je ya tone. Wa imma kuma wani da aka yi a gaban shi ya ga an yi, ya tone. To in an tone, in Allah ya yarda, an lalata shi kenan. To ta yaya za a yi a sani? Akan iya sani ta hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko, akan iya sani ta mafarki. Kai mafarki, wato mafarki sadiki kenan. Mafarki sadiki wanda za a gaya maka abin da saƙon da yake cikin mafarkin zaka same shi kwabo da kwabo, haka yake. A ce maka wane an maka asiri an binne a guri kaza. Wane an maka asiri an binne a guri kaza, kuma sai ka je gurin ka haƙa ka gani. To wannan mafarkin gaskiya kenan. To in ka haƙa ka gani, to mafarkin nan na gaskiya ne kuma abin ya lalace. Domin ni wato akwai wanda yake mahaifi ne a gurina. 'Yar shi ce tayi mafarki. Sai tayi mafarki an ce gobe za a kawo masa goro. Amma asiri aka yo a goron. In an kawo kar ya ci. Da ta farka, shi ya rasu, ita ma ta rasu, sunanta Halima. Sai ta faɗa. Wallahi washe gari aka kawo goron. Yana zaune a makaranta yana karantarwa, aka zo aka ce gashi goro aka ce a kawo. Ya taso ya ce, "To Halima, ga goron da aka gaya miki a mafarki za a kawo, gashi an kawo." Aka watsar da goron, aka binne shi, ba a ci ba. To wani akan iya sanar da shi a mafarki sakamakon ijtihadi da kake yi, ayoyi da kake karatun su, irin su la ilaha illa anta, irin su wai bari in barshi haka, irin abubuwa dai da kake karatun su suka bi jikinka, irin su azkar da kake na as-sabah da al-masa suka bi jikinka sosai suka huda ka. To wallahi in Allah ya taimake ka, abin da zai cutar da kai sai a dinga sanar da kai. Ana gaya maka. Da yawa ai mutane suna bugo min waya su faɗa min sun ga abu kaza, sun ga abu kaza, suna ta mamaki. Wasu ma suna jin tsoro. Me abun tsoro? Kina yin ijtihadi ne ko kana yin ijtihadi ne? Shi Allah nan daɗi ne da shi, subhanahu wata'ala. Eh, in ka kuka ƙulla mu'amala malam, wallahi daɗi ne da al'amarin Allah, harka da Allah akwai daɗi. Ƙulla mu'amala ce take da wahala. Allah ya ƙulla mana mu'amalan nan cikin sauƙi, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam da luɗufi. Da haka sai a sanar da kai. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta mafarki aka sanar da shi cewar ga sihirin da aka yi masa a rijiya kaza, kuma aka je aka gani, aka ciro, kuma aka gani yadda aka faɗa mishi a mafarki ɗin. To hanya ta biyu, Amma ita wannan tana da alamar tambaya sosai. Ita ce aljani ya faɗa. A nemi agajin wani aljani, amma aljanin musulmi, ya faɗa a je a gani a gano inda yake. Akwai saɓani, amma dai Ibnu Taymiyya, dan kar ƴan izala su yo mana ta, Ibnu Taymiyya ya halatta yin amfani da aljani cikin al'amura wanda suke abin halattawa. Duk da mabiyansa suna ta kai kawo su juya, amma dai ya ce ya halatta wato a isti'ara da aljani musulmi wajen yin abin da halal ne a shari'a. Domin Annabi Sulaimanu alaihi salam yana amfani da su wajen abin da yake halal ne a shari'a. Bai saɓa wa shari'a ba. To kaga ko nemo magani abin da ke cuta ce, a nemo inda za a lalata sihiri, wannan ai abu ne da yake halal, ko a ce ma abu ne da ake nema. An fahimta? To amma wannan dai ƙofa ce mai haɗari, saboda ya za a yi a gane musulmin, ya za a gane wanda ba musulmin ba, tunda su dai wani zubin ba amintattu ba ne ba. To dan gudun kada mutum ya faɗa rigima, to sai ya bari kawai. Mun faɗa ne dan ilimi, mutane su san da hakan. Kuma na kawo maganan Ibnu Taymiyya ma, balle ma a ce ko yaya ne. To da haka wannan hanya ce da ake sanin inda sihiri yake. To na farko ba a yi ma mafarkin ba na sihirin binniya, asirin binniya, kuma abubuwan da muka faɗa na abin da ake ji na alamun asirin binniya duk ka ce kana jin su. Ko Malam Umar, duk kana jin su. Saboda haka to kaga kenan akwai shi kenan. To kana jin su, baka san inda yake ba. Baka da aljanin da zai gaya ma, baka gani a mafarki an ce ma ga inda yake ba, kuma abu yana damun ka. To akwai hanyoyi da yawa. Wannan hanyar ɗaya ce daga ciki. Ita ce a karanta Alam tara kaifa. A karanta Alam tara kaifa ƙafa 42. 42. Raddu, ji malaman hisabi. Raddu. To in aka karanta, to sai a karanta wannan addu'ar wadda zan sa muku hotonta akan wannan bidiyon. Allahumma, bayan ka yi bismillah da salati, Allahumma inni astaghithu bika ba'da ma khazalani kullu mughithin min al-bashari. Allah, ina neman agajinka bayan duk wani mai agaji a cikin mutane ya yi watsi da ni. To Allah, ina neman agajinka. Kowa ya yi watsi da ni, to agajinka nake nema. Wa astasriku, ina kururuwa. Id qa'ada anni kullu nasirin min ibadika, domin duk wani mai taimako mai ɗauki a cikin bayinka wato ya juya ga barina, ya rabu da ni. A ɗuruƙu babaka, ya Allah, gani ƙwanƙwan ina ƙwanƙwasa ƙofarka. Ba'ada ma uguliqatil abwabul marjuwa, bayan duk ƙofofin da ake kwaɗayin za a samu alheri a gunsu duk an kulle. Allahumma ya Allah, innaka ta'lamu ma halla bi, Allah ka san me ya sauka gare ni, an min sihiri na binniya. Qabla an ashku ilayka, ka sani tun kan kama ƙara in gaya ma matsalar, na san ka sani. To falakal hamdu, yabo ya tabbata gare ka, sami'an mai ji, basiran mai gani, da ɗiban mai tausasa bayan sa, kadiran mai iko. Ya rabbi, ya Ubangiji, ha ana za ya rabbi, gani ya Ubangiji na, maglubun an rinjaye ni, mabugiyun alayya an zalunce ni, mazlumun an zalunce ni, qad qalla sabri, haƙuri na ya karanta, wa daqat hilati, dabara ta tayi kunci, wala haula babu dabara, wala quwwata babu ƙarfi, illa bika sai da kai. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, Allah ya salati a bisa shugaban mu annabi Muhammadu, abdika bawanka, wa rasulika manzanka, wa ala ali, salatin ya tabbata bisa alayensa, wa sahbi da sahabbansa, wa sallam. Kai gaisuwa. Wannan sai ka karanta ta ƙafa 7 bayan kayi alamtara kaifa ƙafa 42, sai ka karanta wannan addu'ar ƙafa 7. Kayi yau, kayi gobe, kayi jibi, kwana 3 kenan. Ka zaɓi lokutan ijaba, bayan asuba ko bayan la'asar ko jaufin laili ko kuma guraben sallar farilla.
To ka zaɓa ka dinga yi tsawon kwana 3. Bijahi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko birnin Sin aka je aka binne maka, to ya lalace. Tukuici, a yi min addu'a. Eh, a yi min addu'a. Allah ya biya min buƙatuna da buƙatun masu cisun buƙatunsu zuwa gurina. Shine tukuicin da za a yi na wannan addu'ar. Allah ya amsa mana. Ma'assalam.